بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da saduwa a wannan yammaci na Laraba wanda ya dace da 30 ne ga wata ko an ga wata man Dawud. Tun da dai mu samu ganin wata ba sai mu ɗauka 30 ne ko mun ji labari ma faɗa wata. 30 ga watan biyu watan safar a wannan shekara ta 1422 bayan hijiran manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine yammaci na 23 kenan ga watan biyar shekara ta 2001 miladiya. Babin da za mu tashi yau babul hadanati, wannan kuma shine darasi na 98. Babul hadanati, wato babin da yake magana dangane da raino. Wa ya kamata ya reni yaro, uwa ko uba? Wannan shine alhadana da yawa ha'un fatha. Ya halatta kuma a larabci ka ce alhidana da yawa ha'un ɗin kasra, ko alhadana ko alhidana. Asalinsa daga kalmar alhidunu yake. Kalmar alhidunu a larabci wato shine kamar kwiɓin mutum, daga hamata zuwa kwiɓinka daga nan ƙasa. Domin galibi akan ce alhidunu ko alhadana saboda wanda kake renensa yana tallafa da kai a nan gefenka. Ina fata an fahimta. Daga nan Larabawa suka samu sunan alhadana din. An gane? Amma a shari'ance idan an ce alhadana shine hifzu man la yastaqillu bi amrihi, hifzu man la yastaqillu bi amrihi wa tarbiyatuhu wa wiqayatuhu mimma yadurruhu. Wato ba da kariya da tsaro ga wanda baya iya kiyaye kansa, ga wanda baya iya tsare kansa, a ba shi kariya da tsaro daga duk abin da aka san zai cutar da shi, abin da zai cutar da shi ta fuskar gangan jikinsa ko abin da zai cutar da shi ta fuskar hankalinsa. A tsare masa hankalinsa da fitrarsa da Ubangiji ya halicce shi a kai, fitrar Allah allati fatara an-nas alaiha la tabdila li khalqillah zalika ad-din al-qayyim walakin akthara an-nas la ya'lamun. A kuma tsare masa gangan jikinsa. An gane ko? An Abdullah bin Amr anna imra'atan qalat ya Rasul Allah inna ibni kana batni lahu wi'a'a wa thadyi lahu siqa'a wa hijri lahu hiwa'a wa inna abahu talaqani wa arada an yanzi'ahu minni. فقال لها رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم أنت أحق به ما لم تنكه. رواه أحمد وأبو داود وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abdullahi bin Amr bin al-As, Allah ya kare da gare shi. Yace anna imra'atan qalat, wata mace ta ce ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna ibni kana batni lahu wi'a, ɗana da na haifa fa ciki na ne ya zanto wurin zamansa. Lafazin wi'a yana nufin mazubi, kamar bokiti ko wata roba da ake zuba ruwa ko wani abin buƙata. To sai ta siffanta cikinta zaman da jariri yake yi din na wata 9 ko ƙasa da haka ko sama da haka a matsayin wani mazubi da aka zuba yara. Innabni kana batni lahu wi'aan, ɗana fa cikina ya zama nan ne mazubinsa inda aka zuba shi ya daɗe har tsawon lokacin da Allah ya kaddara zai yi kafin a haife shi. Wasadi lahu siqa'a, mamana kuma ya zame masa siqa, wato kamar salka wadda a cikin ta yake shan ruwa ko madara, abin da yake sha a ajiye shi cikin mamana. Wa hijri lahu hiwa, alhijr wato shine nan ƙirji, dan ana tallafa da yaro ne abin a ƙirji, daga tsakanin ƙirji zuwa cibiya shi ake kira alhijru a larabci. Wa hijri lahu hiwa'an, Wato kirjina kuma ya zama nan ne wurin zamansa. Hiwa huwa kullu ma yahwi al-insan aw ma yahwi shay, duk abin da yake rufe da kai ko yake kewaye da kai ko yake tallafa da kai shine ake ce masa hiwa a cikin harshen Larabci. Ta faɗa abubuwa guda nawa kenan? Guda uku. Cikin ta ya zama nan ne wurin zamansa, sannan mamanta ya sha ya girma, sannan kuma gashi a tallafe shi kullum a ƙirjin ta yara. Wa inna abahu tallaqani, ga mahaifinsa kuma ya sake ni, wa arada an yanzu abu minni, kuma yana son ya ƙwace yaron daga wurina, daga sakina, kar in zauna da yaron. Fa qala laha Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, sai manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa ya ce, anti ahaqqu bihi ma lam tanki, ke ce kika fi cancantar riƙe shi matuƙar biki aure ba. Anti ahaqqu bihi, ke ce kike cancantar riƙe wannan yaro ma lam tankihi, matuƙar biki riga kin yi aure ba. Abun nufi, idan miji ya rabu da matarsa kuma a tsakaninsu akwai yaro ƙarami, to wane ne ya cancanta ya riƙe yaro, uwa ko uba? Uwa, da nassin wannan hadisi. Duk rigimar uba dole sai dai ya bar yaro a wajen mahaifiyarsa ya riƙa ba shi kuɗin abinci. Anti a haqqu bihi, ke kika fi cancanta riƙe shi malam tankihi, matuƙar biki aure ba. Wannan hadisi Imamu Ahmad da rawaito da Abu Dawud, Imam al-Hakim ya inganta shi. Malam yayi lamba daga kasa, ya ce qala Ibn al-Qayyim huwa hadithun ihtaja an-nasu fihi ila Amr ibn Shu'aib wa lam yajidu buddan min al-ihtijaj bihi huna. Yace hadisi ne wato da mutane suke da bukatuwa zuwa ga Amr ibn Shu'aib wajen wannan hadisin, dan ba su da makawa wajen kafa hujja da Amr ibn Shu'aib an abihi an jaddihi. In ba haka ba, wadansu daga cikin malaman hadisi suna da'ifanta hadisinsa. Wato da shi an Abdullahi bin Amr, dan sai Amr bin al-As kuskure ne, Abdullahi bin Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Kun gane ko? Wa madarul hadisi alaihi, duk inda hadisin ya je ya fito ƙarshe zai koma wajen Amr bin Shu'aib an abihi an jaddihi. Wa laysa an annabi sallallahu alaihi wa sallam hadithun fi suqut al-hadana bit tazwij ghayru hadha. Babu wani hadisi da ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam wanda yake nuna haƙƙin reno yana faɗuwa akan mahaifiya da zaran ta yi aure, ba wani hadisi in ba wannan ba. Wa qad zahaba ilayhi al-a'immatu al-arba'a, malaman fiqhun nan guda uku shi mashahurai sun tafi wajen aiki da wannan hadisi, wa gairuhum da waɗansu su cikin malamai. Wa qawluha, fadar ita matar da tace da shi kana batni lahu wi'a, ciki na ya zame masa kamar mazubi, ila zuwa ƙarshen zancenta, idla'an minha, wato kamar idla'un minha, wato kafa hujja ne daga ɓangaren ita matar, wa tawassul ila iktisasiha bihi, da kuma neman tsanin da zai sa ta keɓanta da wannan yaro, cewa waɗannan al'amura guda uku duk uwa ta keɓanta da su in banda uba, tunda ko ita take banta da su banda uba, a ce ita ta fi cancanta ta riƙe yaro idan an rabu tsakanin uwa da uba. Ina fata an fahimta, domin a cikin ta aka zuba ba a cikin shi uban ba, sannan kuma maman ta ita ba maman uban ba, sannan kuma kullum tana tallaba da shi, shi kuma ba kullum yake tallaba da shi ba. Yanzu nan gurin kila cikin ku nan wani na da jariri, kila yau bai ko ganin shi ma bai ba, ya tafi tun kafin ya farka daga bacci ko bai koma gida ba har yanzu. Ita ko tana can tana tallafa da shi, yayi mata tumbidi, yayi mata fitsari, yayi mata kashi, yayi mata mene, duk dai haka ne. A ce ita take da cancantar riƙe kayan ta kenan. Da haka Ibn al-Qayyim ya ce ta kafa hujja ne da ababai da ke nuna keɓantuwarta da wannan yaro. Wa fi hadha dalilun ala atibar al-ma'ani wa ta'thiriha fil ahkam. Wannan na nuna dangane da hukunce hukuncen shari'a ashe ana lura da ma'anonin al'amura fil ahkam wa ta'thiriha, da tasirin su ma'anonin fil ahkam wajen tabbatar da hukunci. Wal hiwa, lafazin hiwa ismul makan alladhi yahwi shay, suna ne na dukkan wani wuri da ya ƙunshi wani abu, ay yadhumuhu wa yajma'uhu, duk wani wuri da ya rufe wani abu ko ya tara wani abu shine ake ce masa hiwa a larabci. An fahimci wannan hadisin ko? Wa nabi Hurairah anna imra'atan qalat ya Rasulullah inna zawji yuridu an yadhhaba bibni wa qad nafa'ani wa saqani min bi'ri abi inaba. فجاء زوجها فقال النبي صلى الله عليه وآله وسلم يا غلام هذا أبوك وهذه أمك فخذ بيد أيهما شئت. فأخذ بيد أمه فانطلقت به. رواه أحمد والأربعة وصححه الترمذي.
Wannan hadisin kuma an karbo daga Abu Hurairah, Allah ya kare da gare shi. Yace anna imra'atan qalat, wata mace ta zo ta ce, ya Rasulullah, ya manzon Allah, inna zawji yuridu an yazhaba bibni, mijina yana so ya ƙwace ɗana, wato bayan mun rabu. Wa qad nafa'ani wa saqani min bi'ri abi inaba. Wa qad nafa'ani, gashi ko yaron har ya fara amfani na. Wa saqani, ya ɗebo ruwa ya shayar da ni, yakan je ya ɗebo ruwa ya shayar da ni min bi'ri abi inaba, daga rijiyar Abu Inaba. Wato tana ambaton wata rijiya kenan ta makwabtansu ko ta wani wuri wanda yake mai ɗan rata tsakanin wurin da gidansu. Ta ce gashi ɗana da irin amfanin da yake mu, ba da bai ɗebo mun ruwa sai shi. Mun rabu da mahaifinsa da daɗewa, yanzu ko mahaifinsa ya zo yana so ya ƙwace ɗan ya tafi da shi. Ta kai ƙara wajen manzon Allah kenan. Fa ja'a zawjuha, sai mijinta ya zo. Fa qala an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, sai manzon Allah ce, ya gulam, hadha abuka wa hadhihi ummuk. Yace kai yaro, nan dai ga mahaifinka, wannan kuma ita ce mahaifiyarka. Fa khudh bi yadi ayyihi ma shi'ita, kama hannun wanda kake so ka zauna da shi cikin su. Fa akhadha bi yadi ummihi, sai ya kama hannun mahaifiyarsa, ya ce ita yake so ya zauna da ita. Fantalaqat bihi, sai ta yi tafiyarta da yaron. Rawahu Ahmad, Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi, wal arba'a, da malaman hadisi guda huɗu, Abu Dawud, Tirmidhi, Nasa'i, Ibn Majah. Wa sahahu Tirmidhi, Imam Tirmidhi ya hadisi ne sahihi, tabbas hadisi ne ingantacce daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Menene karin bayanin da muka samu kan hadisin baya? Hadisin baya na nuna idan yaro ƙarami ne wanda yana shan mama, ba a riga an yaye shi ba, ko kuma alal akalli bai kai yayi wa kansa amfani ba. Kaga tun daga ɗan shekara 1 har zuwa shekara 2, 3, 4, galibi bai kai wa kansa amfani mai yawa ba, baya iya bayan gida ya tsarki da kansa sai an yi masa. To idan yaro yana wannan zangon na rayuwa, lokacin da aka rabu da mahaifiyarsa, kai tsaye ita ta cancanta ta riƙe kayanta. Amma idan yaro ya tasa ya kai shekaru 7 zuwa 8, waɗansu ƙananan al'amura yana iya wa kansa, zai shiga ban ɗaki da kansa, ya gama ya yi tsarki, ya fito, ya ci abinci, ya wanke hannu kafin ya ci abincin ya wanke hannu, duk abin da aka saba masa dai wanda mutane ke yi zai iya yi da kansa. To idan yaro ya kai wannan matsayin sai aka rabu tsakanin uwa da uba, kuma kowa yana son ya riƙe yaro, to manzo Allah sai a ba da zaɓi, sai a cewa yaro zaɓi wanda yake so ya kama. Idan ce wurin babansa zai zauna shikenan, sai ya tafi wurin babansa. Idan ya ce wurin mahaifiyarsa zai zauna shikenan, wajen mahaifiyarsa zai zauna. Ina fata kun fahimta. Wannan shine hadisin da ake kira hadisin takhayyur, hadisin da ake bayar da zaɓi ga mutum lokacin da aka sami rabuwa tsakanin uwa da uba, kuma aka samu jayayya tsakaninsu da juna kan cewa wake da ikon riƙe yaro. Eh? A nan gurin ba a tambaya ta yi aure ko ba ta yi aure ba. Wancan dan kankanin shine aka ce an ce a haƙƙo bihi malam tanki, amma nan manzon Allah ya tambaya kin yi aure ko biki aure ba? Ta kawo ƙara, manzon Allah bai tambaye ta aure ko rashin aure ba, sai kawai ya ce yaron ya zaɓi wanda yake so zauna wajen sa. Ina fatan kun fahimta.
Tarbiyyar sa mana idan tarbiyyar sa zai zama ba zai zama abin abu
Eh? Kamar bai zai zama mai ba.
ba zai karatu ya bar tarbiyyar sa ba, kamar ita mace ta san tarbiyyar sa kuma.
Yadda ake tsammanin wata mace ta iya yin sakaci dangane da tarbiyyar yaro, haka ake tsammanin wani namijin na iya yin sakaci. Ko lokacin za ga wani namijin yana da sakaci sama da mace, akwai lokacin za ga wata mata tana da sakaci sama da namiji. To mu dan kara hadisi ɗaya kafin mu tattauna. Wa an Rafi ibn Sinan radiyallahu anhu annahu aslam wa abat imra'atuhu an tuslim fa aq'ada an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam al-umma nahiyatan wal aba nahiyatan wa aq'ada as-sabiyya bainahuma فمال إلى أمه فقال اللهم اهده، فمال إلى أبيه فأخذه. أخرجه أبو داود والنسائي وصححه الحاكم. Wannan hadisi an karɓo shi daga Rafi' ibn Sinan, Allah ya kare da gare shi, annahu aslam, shi Rafi' ibn Sinan ya shiga musulunci, wa abat imra'atuhu an tuslim, matarsa kuma sai take musulunta, gashi kuma suna da yaro a tsakaninsu.
Fa aq'ada an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam al-umma nahiyatan, sai manzon Allah ya zaunar da uwar yaron ya ke zauna a can. Wa aq'ada as-sabiyya wal aba nahiya, uban kuma yake kai kuma zauna a nan. Wa aq'ada as-sabiyya bainahuma, ya zaunar da yaron tsakanin su, ya ce to je ka wurin wanda kaga dama. Fa mala ila ummihi, sai yaro ya dan waiwaya wajen mahaifiyarsa. Fa qala, sai manzo Allah ce Allahumma hadihi, ya Allah ka shiryar da shi. Fa mala ila abihi, sai ya dawo sai ya koma wajen mahaifinsa. Fa akazahu, sai mahaifinsa ya ɗauke shi. Akhrajahu Abu Dawud wa Nasa'i, Imam Abu Dawud da Nasa'i suka rawaito wannan hadisi, wa sahahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya ce hadisi ne sahihi. Malam ya lamba da kasa, huwa min riwayati Abdul Hamid ibn Ja'far ibn Abdullah ibn al-Hakam ibn Rafi' da'afahu ath-Thawri wa Ibn Ma'in. Wannan hadisin yana cikin riwayar Abdul Hamid ibn Ja'far ibn Abdullah ibn al-Hakam ibn Rafi', wanda yake Imam Sufyan ath-Thawri da Yahya ibn Ma'in manya-manyan malaman hadisin nan sun da'ifanta shi, sun ce mutum ne wanda ba a izina da riwayarsa, da haka hadisi ne da'ifi. An fahimta ko? To a gaskiya waɗancan hadisai guda biyu, da na farko da na biyu da muka karanta, malamai sun tattauna akai ƙwarai da gaske wajen mafuskantar kowane hadisi da kuma wato zantuka da suka sha bamba. Akwai malaman da suka ɗauki ka'idar hadisin suka ce su in dai yaro yana ƙarami ne za a ɗauki ka'idar an ce a haƙƙo bihi malam tanki daga nan har girmansa. Da zarar mahaifiyarsa ta yi aure to haƙƙi ya koma wajen uba kenan. Amma idan yaro ya zanto mumayyaz, ya kai sunnin tamyiz, zai iya bambance abu mai amfani da mara amfani, kamar yadda muka ce waɗansu ƙananan ayyuka zai iya wa kansa, to a lokacin nan sai a yi takhayyiri, a ba yaron zaɓi cewa wa kake so ka zauna wajensa. Idan ya ce yana so ne ya zauna wajen mahaifiyarsa, to shikenan sai ya tafi wajenta. In ya ce yana so ne ya zauna wajen mahaifinsa, ya tafi wajensa. Wannan shine abin da galibin almuhaddisun suka tafi akai. Imam Ahmad bin Hanbal ma akan wannan ka'idar yake. Amma waɗansu daga cikin malamai sukan bambance su ce idan yaro namiji ne ya fi cancanta uba ya riƙe, idan yarinya mace ce ya fi cancanta uwa ta riƙe. Waɗansu kuma suka akasa, suka ce ya kamata ya mace tana hannun uba, ya kamata ɗa namiji yana hannun uwa. Amma dukkan wannan babu wani dalili a kansu, don dukkan su ijtihadat ne. Amma Imam Ibn al-Qayyim da shi da Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah da waɗansu daga cikin manyan malamai fuqaha sukan ce abin da ake kallo ma huwa al-aslahu lil waladi, menene abin da zai fi dacewa ga wannan yaro? Shin wannan yaro zai fi samun tarbiyya da kula a wajen uba? To sai a baiwa uba. Shin zai fi samun kula da tarbiyya a wajen uwa? To sai a baiwa uwa. Idan da uwa da uba matakin su ɗaya ta fuskar takawa da ilimi da tarbiyya da sanin ya kamata, to a nan ne za a aiki da hadisin takhayyiri, a ce ya zaɓi wanda ya ga dama. Amma matuƙar an san ga wanda ya fi cancanta, babu maganar bayar da zaɓi. Ina fatan kun fahimta. Dan waɗancan mutane na lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, da uwar da uban kowanne yana da tarbiyya ta addini a mataki iri ɗaya. Da haka sai manzon Allah bai wa yaro zaɓi, ya zaɓi wanda ya ga dama. An fahimta ko? Da haka suka ce matuƙar yaro wato ainihin ya kai sunnin tamyiz, kuma ya kasance iyayensa sun sha wato matakin su ɗaya ta fuskar sanin ya kamata da ilimi da takawa gwargwadon abin da ya bayyana a zahiri, siffofin da ake fifita wani akan wani mun kasa ban fifita ɗaya akan ɗaya, to a nan sai a baiwa yaro zaɓi. Duk wanda yaro ya zaɓa shi kenan, in ya zaɓi uwa shi kenan, in ya zaɓi uba shi kenan. Amma matuƙar mun riga mun san cewa uba managarci ne sama da mahaifiya, ya fita da kashi 60 cikin 100, ita tana ɗauke da kashi 40 ko kashi 70, tana ɗauke da 30, kai tsaye za mu bayar da shi wajen uba ne. Ko kuma idan ya bayyana gare mu wato ainihin uwa ce tafi wato sanin ya kamata sama da uba, to sai a baiwa uwa kenan. Kuma a nan gurin uba kuma dole ya zama dole shi zai kawo wa yaron kuɗin abinci, don yaron sa ne shi zai ce. Ina fata an fahimta. Kun fahimta wannan da kyau? Dan ga ka'ida kenan. Amma suka ce to idan dan kankani ne wanda yake shan mama fa, uwar ya kasance ba musulma ba, bai kai lokacin da za a bayar da zaɓi ba, to a nan wurin za a ƙwace a baiwa musulma? Waɗansu malaman suka ce a ƙwace a bayar da shi wurin wata musulma ta rene, don saboda me? Kada wato ta yi tasiri game da canjawa yaro aƙida din.
Waɗansu malaman suka ce a ai bai kai lokacin da ya san imani ko kafirci ba. Wannan haulaini kamilin da aka ce a shayar da yaro zai iya wata aqida ne a wurin? Babu wata aqida. La ya talaqqa tawjihat, bai kai lokacin da zai karɓi koyarwa ko wani sako da za a isar masa ba. Don haka matuƙar ana shayar da shi ne a wannan lokacin, ko da mahaifiyarsa ba musulma ba ce, ita tafi cancanta. To amma da zaran ya kai lokacin da zai iya karɓan koyarwa, to a wannan lokacin sai a ƙwace shi daga wajenta a mayar da shi inda zai samu tarbiyya ta addini ta gari. Wato ita kullum tarbiyya, abin da za ku lura, abin da ake buƙata wajen raino ba fa kawai abinci da wurin kwana ba. Abinci da wurin kwana suna daga cikin ababe masu matuƙar muhimmanci, don su za su taimaka wajen yaro ya zanto ya zauna cikin koshin lafiya ko ya danganci wani irin abinci yake ci, ya danganci kuma wani irin wurin kwana ya samu. In lokacin zafi ne ya dace ya sami iska wadatacce, in lokacin sanyi ne kuma ya dace da wurin da zai kare shi daga sanyi din. Wannan abu ne wanda ake matuƙar buƙatar sa sosai da sosai. To abin da yafi wannan ko bukatuwa shine abin da ya shafi hankalinsa da kuma fitrarsa. Waɗansu malaman na faɗawa su ce hankali gaba ɗaya su yi shiru, amma akwai bambanci tsakanin hankali da fitra. Shi hankalinsa ta yadda ba za a ƙyale yaro ko da wasa ya yi amfani da wani abu na kayan maye ba. To kaga nan idan uwa tana busa tabar sigari ko kuma an san tana shaye-shaye misali, ko uba yana busa tabar sigari ko yana shaye-shaye, duk wannan zai iya tasiri yaron ya yi ya koya. Wannan kuma na iya cutar da lakar jikinsa kuma ya iya cutar da hankalinsa. Ina fata an fahimta. Kaga wannan na rusa hankali ne, domin duk abin da yake kayan maye ne lalata hankali yake yi. Fitra kuma abin da yake lalata fitra shine rashin tarbiyya ta addini. Idan uwa ba ta sallah, ba ta azumi, ba ta karatun alqur'ani, ba ta da hali na gari, ba ta damu da zikiri ba, sai zage-zage da hayaniya, ba a jinta da kasa ɗin karatun alqur'ani ko na tafsiri ko na wa'azi, sai kasa ɗin ɗan asharalle, sai kasa ɗin sa'adu bori, sai kasa ɗin wani shakiyanci, wani duk dai kaɗe-kaɗe da wake-wake ko na gida ko na waje. To kaga wannan ba za la tuhafizu ala salamati fitratil walad, ba za ta iya tsare fitra ɗin yaro ɗin ba. Fitra ɗin shine abin da Allah ya halicce shi akai. Kun sani ya tabbata cikin hadisin Bukhari daga Abu Hurairah, manzon Allah yake cewa ma min maulidin illa wa yuladu ala alfitra, ba wani jariri face sai an halicce shi ne akan fitra, sai an haife shi akan fitra. To wannan fitra din shine tsari da Allah ya halicci yaro akai, wanda inda za a ƙyale shi bai ji sharri ba, bai ga sharri ba, zai yi musulunci ne kai tsaye. Amma me ke faruwa? Fa abawahu yuhawidanihi aw yunassiranihi aw yumajjisani. Iyaye ne ke mayar da shi ya zanto ba yahude, ko su mayar da shi ya zanto ba nasare, ko su mayar da shi ya zanto ba majuse. Abin da ake nufi da iyaye a nan fil ghalib, in ba haka ba wanda ba mahaifi ba marikin yaro shi ma yana ɗaukar makofin yaro uwa kenan ko uba wajen mayar da yaron ba nasare ko ba yahude ko kaza. Kama tuntajul bahimatu bahimatan jama'a fa hal tuhissuna fiha min jada'a. Manzo Allah ya buga misali ce yadda ake haihuwan jaririn tinkiya da cikakkiyar halittarsa, babu tsararren hannu, babu tsararren kunne, ba kaza, ya ce kamar haka yaro ke zuwa akan fitra cikakkiya. Sannan sai Abu Hurairah ya ce ikra'u in shi'tum fitratallahi allati fatara an-nas 'alayha la tabdila li khalqillah dhalika ad-din al-qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lamun. Ina fata an fahimta. To kaga mai tarbiya mai ake so ya kula kenan na yaro? Abu guda nawa? Guda uku. Abu na farko abin da ya shafi gangan jikinsa, abu na biyu abin da ya shafi hankalinsa, abu na uku abin da ya shafi fitrarsa. Yayin da duk aka samu mutum zai kawo zai ba zai kiyaye wa yaro ɗaya daga cikin waɗannan al'amura ko dukansu ba, to bai cancanci ya zama mai tarbiyya ba kenan, bai cancanci a bar yaro a wajensa ba. Da haka ba a barin yaro wajen mahaukaciya don jin tsoron kasa lahantar da shi. An gane ko? Ko kuma ta ƙyale shi cutukan abin da rashin hankalinta zai sa ba za ta gane zai cutu ba, ba za ta gane cewa zai cutu. To da haka dole a lura da waɗannan al'amura guda uku, don su ne abin da ɗan adam zai tashi a cikin hali na gari. Wa alaikum salam.
Ana mutum sai zan to gashi iyayen mata da miji duka kafirai suka shigo gari, sai zan to shi ya musulunta, matar kuma ya ja ra'ayinta ne ba ta so ta zama.
Eh.
To sai zan to ya zo ya rasu, suna kuma da 'ya'ya, kuma ƙarshe ita za ta ɗauki 'ya'yan nan su koma ƙauyen kafirai kuma ita ce Kirista ce.
Ai ya kamata bayanin da muka yi ya baka ansa yanzu, domin a cikin bayanin mu mun ce ko da iyayen gaba ɗaya musulmai ne, Amma ɗaya mummunan hali ne, ɗaya ko mai kyakkyawan hali, wa fi cancanta riƙe? To balantana kuma wannan ana maganan wannan shi uba ya musulunta, uwa bata musulunta ba, a bar su riƙe yara duka. Ai muna maganan ko da malaman da suka ce a bari ta riƙe yaro, an ce ta bar shi ne a wani lokaci. Eh?
Wannan ya ce uban ya rasu.
Okay, uban ya mutu ne?
Uban ya rasu.
To.
To sai zanto uban ya rasu. Kuma ƙarshe tunda ba su da kowa a gidan. To ƙarshe 'ya'yan kuma za su tashi da su su koma can garin nasu. Kuma duk kiristoci ne. To a nan al'umma me ya kamata su yi kamar su ƴaƴan?
A nan gurin abin da ya kamata al'ummar musulmi su karɓi yaron. Al'ummar musulmi su karɓi yaron. Dan manzo Allah ce al-muslimuna tatakafa'u dima'uhum wa yas'a bi zimmatihim adnahum wa hum yadun ala man siwahum. Wilayar musulmi ko da lokaci za ta zanto ƙarƙashin musulmi ne, amma ba a sanya musulmi ya zanto yana ƙarƙashin wilayan kafiri. Dan Allah ce walan yaj'al Allahu lil kafirina 'alal mu'minina sabila. Idan mutum ya zo ya zauna a cikin mu ya musulunta, matarsa bata musulunta ba, suna da ƴaƴa, sai Allah ya karɓi rayuwar mutumin, matar ta so ta tafi da ƴaƴan can ƙauyen su, wanda ko ba za mu amintu cewa yaran za su yi addini ba, to a nan gurin ana da dama a karɓi yara. To sai dai a nan gurin kuma, nan gurin ina maka maganar yadda abin yake a musulunci. Yanzu kuma tun da mu ƴan Najeriya ne kuma ka san ita kuma dokar ƙasa kuma da nata daban. To amma dai mu ta rigima sai mun kwaci ƴaƴan, shine abin da ya fi dacewa. Har dokar ƙasa zo na suke karya ta su. Ina fata mun fahimta. Don wannan shine abin da zai sa yaron ya kasance ya tashi cikin addini. Alaikum salam.
Ana nan wato wasu
Hey, ban ji ba.
Albani ya inganta
A ina inganta shi?
sunan da
Irin wannan littafin na Numan Dawud ne na faɗa muku ba shi. A ina inda ya ce a Sahih Albani, a wani littafi?
ina cikin wannan.
A ina ya ba da reference inda Albani inganta shi?
Ya ce
To wallahu alam. Amma dai ya kace mun yana hadisi ne da gaskiya. Ni wannan fa wanda yake ya ce da Albani da suwaye suka yi tahqiqin wannan, wallahi ban yarda da su ba. Yan kasuwa ne kawai suka buga dan su samu kuɗin su. Wa an al-Bara ibn Azib anna an-nabiy sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qada fi ibnati Hamza li khalatiha wa qala al-khalatu bi manzilati al-ummi. Akhrajahu al-Bukhari. Wa an al-Bara ibn Azib, an karɓo daga al-Bara ibn Azib, Allah ya kare da gare shi, ya ce annan nabiyyi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, lalle manzon Allah tsira da mutum Allah su kara tabbata gare shi da iyalan gidansa, qada fi binati Hamza li khalatiha, ya hukuntar da yar gidan Hamza ibn Abdul Muttalib a bayar da ita ga khalarta. Khalarta ita ce ya ko kanwar mahaifiyarta. Khala ita ce yar uwar mahaifiya, ya ko kanwarta. Wa qala, da ya zartar da wannan hukunci kuma ya ce al-khalatu bi manzilatil ummi, wato ita khala yar uwar mahaifiya bi manzilatil ummi tana matsayin mahaifiya wajen karɓar renon yaro. Ina fata an fahimta. Wannan hadisi akhrajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Abinda wannan hadisi ke nunawa, wato idan mahaifiya ba ta nan, ba ta da rai, gashi kuma ta bar yarta da rai, a nan gurin uba na jin yana da haƙƙi na cewa wannan yarinyar yarsa ce ya karɓa reno, ga kuma ƙanwar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta tana nan da rai, ita ma tana da haƙƙin cewa wannan yar yayarta ce ko yar ƙanwarta. To a nan gurin haƙƙin wannan yar uwar mahaifiya ya fi na uba ƙarfi wajen karɓar reno. Ina fatan kun fahimci zancen. Dan ya ce alkhalatu bi manzilatil ummi, shine Imamu Shaukani yake cewa tunda an ce alkhala bi manzilatil ummi, ita yar mahaifiya ko kanwarta daidai take da mahaifiya, ya ce ai ba abin da duk abin da mahaifiya ya kamata ta samu in suna tare da uba, cewa ita ce take da haƙƙin riƙe yaro, an ta haƙƙu bi malan tankihi, to ita ma khala tana da wannan matsayin. Ina fatan kun fahimta.
Ma'ana kanwar mahaifi har kanwar mahaifiya ta fi uba ƙarfin haƙƙi wajen riƙe mai wajen riƙe yaro jariri. Kaga wannan wani abu ne wanda yake gaskiya ya saba wa tunanin da dama daga cikin mu. Dan yanzu misali a ce mutum yana tare da matarsa ta haihu, ya kuma ta zo ta rasu, ga yarinya kanwar mahaifiya ta zo ta ce a bata ita za ta riƙe, ko kuma a yarinyar nan ko da ta kai yaye amma bata girma ba, kanwar mahaifiya ta zo ta ce a bata za ta riƙe. Yanzu wani uban zai ma saurare ta? Ganin ke ai ba ta da cewa, ganin yake shi kanwar sa shi uban ta fi kanwar mahaifiya ma mai ƙarfi. Amma gashi manzo Allah ce al-khalatu bi manzilatil ummi, al-khalatu bi manzilatil ummi. Malam yayin nan ba daga kasa ya ce akhraj al-Bukhari fi umrat al-qada min kitab al-maghazi. Imam al-Bukhari ya rawaito hadisi cikin bayanin umrat al-qada, umrar da manzon Allah yayi, min kitab al-maghazi, a cikin kitab al-maghazi cikin sahih al-Bukhari. Qala ya ce fa kharaja an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, manzon Allah ya gama umararsa kenan a Makka, ya fita zai bar Makka. Fatabi'athu ibnatu Hamza tunadi, sai ɗaya daga cikin ƴaƴan Hamza ibn Abdul Muttalib, yana da ƴaƴa mace, kun san dai Hamza sayyidu shuhada wanda ya shahada a Uhud. Sai ƴarsa ta biyo manzon Allah tunadi, tana kiransa, tana cewa ya ammu, ya ammu, ya ammu, wato ya baffana, ya baffana, ya baffana, tana kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Fatanawalaha Ali, sai Ali bin Abi Talib ya kama wannan yarinya, fa akhadha bi yadiha, ya riƙe hannunta, wa qala li Fatima, ya ce da matarsa Fatima, dunaki ibnatu ammiki, riƙe yar baffanki. Ma'ana Ali yana nufin ya ɗauki renon wannan yarinya kenan, yar gidan Hamza. Kun gane? Hammiliha, ki ɗauke ta, in ji Ali ke faɗa ma Fatima. Fahtasama Aliyu wa akhuhu, fahtasama Aliyun wa akhuhu, sai Aliyu da ɗan uwansa suka yi rikici. Wani ɗan uwan nasa? Ja'far, wato Ja'far kenan ibn Abi Talib, wa Zaid bin Harisa, da Zaid bin Harisa, fiha, dangane da wannan yarinya. Fa qala Ali, Ali ya ce ana akhassuha, hiya ibnatu ammi, ni na riƙe ta, ni zan karɓi renanta domin yar baffa na ce. Kar ku manta da cewa Abu Talib da Hamza wa da ƙani ne. Da haka yar da Hamza wato ainihin ya haifa, kamar Ali yana ganin yarsa ce ko kanwarsa, dan yar baffarsa. Da haka sai yake nuna tun da yana da dangantaka da ita ta wajen uba, shi ya fi cancanta ya mai ya riƙe ta. To kuma ai in wannan ne, shi ma matsayin su da Ja'far ne, shi ma Ja'far dan gidan Abu Talib, yadda Ali dan gidan Abu Talib ne, Ja'far ma dan gidan Abu Talib. Wa qala Ja'far, Ja'far kuma sai ce hiya ibnatu ammi, ni ma ai yar gidan baffa na ce idan wannan ce. Wa khalati tahtaha, amma kanwar mahaifiyarta tana karkashi na, ina aurenta. Saboda haka sai ya nuna ɓangare nawa na dangantaka? Ɓangare biyu na dangantaka. Wa qala Zaid, Zaid ibn Harisa kuma sai ce bintu akhi, yar dan uwana ce. To shi kuma Zaid bin Harisa mai hada shi da Hamza da zai ce dan uwansa? Bintu akhi, ya ce yar dan uwana ce. To shine suka ce manzon Allah ne ya hada su dangantaka. Yace kai Ja'far, ai kai Hamza, na hada ka dangantaka da Zaid bin Harisa. Amma haka Zaid bin Harisa ai ba dangin gidan manzon Allah ba ne ba. Ina fata mun fahimta. To sai suka zo suna rigima, kowa na ganin shi zai riƙe ta. Shi Zaid bin Harisa yana takamar dangantakar da manzon Allah ya kulla tsakanin shi da Hamza ibn Abdul Muttalib. Ali bin Abi Talib na ganin yar baffarsa ce, Ja'far ibn Abi Talib na ganin yar baffarsa ce, sannan kuma kanwar mahaifiyarta ko yar uwar mahaifiyarta tana ƙarƙashin sa yana aurenta, ita ce Asma bint Umays. To me zai faru? Fa qada biha an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam li khalatiha Asma imra'ati Ja'far. Sai manzon Allah ya zartar da cewa a kai ta wurin yar uwarta, a yar uwar mahaifiyarta, ita ce Asma bint Umays, wato matar Ja'far ibn Abi Talib. To shine aka ce a nan gurin waya ba cikin guda uku? Bai ba su duka ba, bai ba su duka ba. Domin ka'idar da za ku ɗauka da ya ba ta sai ce mai alkhalatu bi manzilatil ummi, ma'ana yanzu wa aka ba? Yar uwar mahaifiyarta, ba Ja'far din aka baiwa ba. Domin ko da ba auren Ja'far din take ba, ko ma waye shi za a ba. Ina ba da kun fahimta. Dan da ya bayar sai ya furta wancan hadisi, ya ce alkhalatu Bi manzilatil ummi. Da haka ga wanda ya kamata a ba, dukkan ku ba ku cancanta a ba ku ba. To kaga a shahid a nan gurin, wato da Ja'far bin Abi Talib da Ali bin Abi Talib dukkan su dangin uba ne, kuma ga su mazaje, amma duk da haka ba a ba su yar sun riƙe ba, saboda uwa kanwar uwa ko yar uwa ta fi su ƙarfi, sai manzon Allah ya bata ita. Bata zo ma wurin ta nema ba, amma sai ce a kai mata, alkhalatu bi manzilatul ummi. Dukkan su ya lallashe su, ya ce amma kai Ali bin Abi Talib, anta minni wa ana mink. Yace kai kuma Ja'far, ashbahata khalqi wa khuluqi. Yace kai kuma Zaid bin Harisa, anta akuna wa maulana. Kowanne manzo Allah ya faɗa masa kalma da za ta lallace shi. Yace kai Ja'far bin Abi Talib, kai wani ɓangare na jiki na nima wani ɓangare na jikinka, anta minni wa ana mink. Yace kai kuma Ja'far, ashbahata khalqi wa khuluqi, ba wanda ya kama da halitta ta da ɗabi'u na irinka, kai kama da ni ta fuskar halitta, kai kama da ni ta fuskar ɗabi'u. Yace to kai kuma Zaid bin Harisa, anta akuna wa maulana, dan uwanmu ne kuma bawanmu ne da muka yantar, muka ba shi yanci, wanda kuma manzo Allah ba shi yanci ai ba ƙaramin mutum ba ne. Kowanne ya haƙura da wannan kalmar, amma yarinya dai ba za a ba ku ba. An ba da ita ga kamar mahaifiyarta ko yar mahaifiyarta, alkhalatu bi manzilatil ummi. Wa alaikum assalam. Eh to ta waɗannan hadisan, ta wannan kalmomin kadai, kila ba za mu iya ganewa ko falalla ba, amma ko ban faɗi wannan kalmomin mun san dama duk wanda ke cikin khulafa'ur rashidun kai an yafi. Amma idan muka lura da dirin waɗannan jumla, anta minni wa ana mink, da asbahata khalqi wa khuluqi, da anta akuna wa maulana, dole nan da za mu yadda anta akuna wa maulana ita ce ta ƙarshe. Yanzu takara a tsakanin jumlolin, tsakanin wacce da wacce? Tsakanin anta minni wa ana mink da kuma asbata khalqi wa khuluqi. A nazarin ko ce tafi? Eh, a gaskiya kalmar anta minni wa ana minka tafi ƙarfi, domin asbahata khalqi wa khuluqi, duk wanda aka ce yayi kama da wani ya mai da shi wannan. Yanzu cewa Ja'far yayi kama da manzon Allah sai mai da shi daidai wa daida. Ka iya samun kama da wani idan ka samu wani ɓangare na siffarsa, ko da kaso 10 ne cikin 100, shi yana da 90, kai kana da 10, za a ce kai kama da shi. Ina ba da an fahimta. Amma tabbas Ali bin Abi Talib a ya fi falala idan an kwatanta da duka sauran, saboda waɗansu dalilan da waɗansu hadisan daban dama da suke nuna falalarsa. An fahimta ko? Musamman hadisin al'asharatul mubashara bil janna wanda Ali bin Abi Talib yana cikin su, mutum 10 da aka yi wa bishara da gidan aljanna. Sannan da hadisin yaƙin Khaibar da manzon Allah yake cewa la utiyanna rayata gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasuluhu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Gobe zan bayar da tutar yaki ga wani mutum da Allah da manzansa ke so, shi ma yana son Allah da manzansa. Aka waye gari duk sahabbai suka tuntunundo da safe, kowa na fatan a bashi wannan tuta, ba dan son shugabanci ba sai dan ya dace da falalar. Ali bin Abi Talib bai da lafiya ma bai zo wajen ba. Annabi haka ya kalli sahabbai ya duba duba ya ce aina Ali bin Abi Talib? Sai ai yana can baya da lafiya, yana fama da ciwon ido, ya ce a zo da shi, ya ba shi tutar. Kaga duk wannan na nuna falalar Ali bin Abi Talib. An gane ko? Sannan manzon Allah ya hau kan dutsen Uhud da shi da Sayyidina Abubakar da Umar. Okay, wancan Usman ne ba Ali ba ne ba. Fallan Usman dan Affan kenan. A taƙaice dai kowanne yana da babi a cikin Sahih Bukhari da Imam Bukhari masa babi, babin fada'il ko manaqib, matsayin Abubakar, matsayin Umar, matsayin Usman, matsayin Ali da kuma matsayin kowanne. Wato kenan a nan gurin yadda jerin yake, waɗannan guda uku su ne suke da haƙƙin riƙe yaro, bisa ga cewa wane ya fi sannan wane sannan wane. Wanda ya fi kowa haƙƙin riƙe yaro shine wa? Uwa. Daga nan sai wa? Sai ƴar uwarta, yadda ko kanwarta. Daga nan sai wa? Sai uba. Idan aka rasa waɗannan guda uku, duk sauran dangi kansu ɗaya. Sai mu duba kawai Mu ga wa ya fi takawa, wa ya fi tsoron Allah, wa aka fi ganin zai riƙe amana kawai a bashi, amma kar wani zo ce shi ya fi kusanci. An fahimta ko? A iya ɗauka daga mafi kusanci a kai zuwa ga nesa wanda ya fi shi nesa. Misali, ba waɗannan duka guda uku, yaro gashi an rasa wa zai, ana tunanin wa zai riƙe shi. Kanan uba wanda suke uwa ɗaya uba ɗaya da uba ya zo ya ce gani. Kanan uba wanda suke uba ɗaya ne kawai da uba ya zo ya ce gani. Sai muka duba muka ga wanda ya fi nagarta shine kanan uba da suke uba ɗaya, sai mu me? Sai mu bashi. Wannan ba zai zo bai ce ni da muke uwa ɗaya uba ɗaya da uba ai ni na fi cancanta, ba da wannan damar. Dan hadisi bai ce komai a kansa ba, yayi shiru. Inda wani ya kori da manzon Allah ya kara. Amma tabbas uwa ce tafi, sannan kanwar uwa ko ta, sannan kuma uba, sannan kuma sauran. Duk wanda baya cikin waɗannan to yana cikin sauran. Kansu ɗaya ba wanda ya fi wani. Wa akhrajahu Ahmad min hadisi Ali radiyallahu anhu fa qala al-jariyatu inda khalatiha wa anna al-khalata walida. Haka Imam Ahmad ya rawaito wannan hadisi ta hanyar hadisin Ali bin Abi Talib, Allah ya kare da gare shi, fa qala ya ce wal jariyatu inda khalatiha, ita yarinya karama ana ba da ita wurin khalata ta ne, kanwar mahaifiya ko yatta, wa annal khala walida, ita ko kanwar mahaifiya ko yatta ana ƙirga ta kamar ita ce ma mahaifiya ne. Wa an Abi Hurairah radiyallahu ta'ala anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi fa in lam yujlishu ma'ahu falyunawilhu luqmatan aw luqmatayn, muttafaqun alayhi wal lafzu lil Bukhari. Wannan hadisi an karbo daga Abu Huraira, Allah ya kare da a gare shi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, idan ɗaya daga cikin su mai masa hidima ya kawo masa abincinsa, ana cewa khadim ga mace ko namiji, yaron gida da yake maka aiki ko wajen dafa abinci ko wani abu ana kiransa khadim. In mace ce ma khadim. Idza ata ahadakum khadimuhu bi ta'amihi, ɗayan ku idan khadiminsa ya kawo masa abinci, fa in lam yujlisu ma'ahu, in ma bai zaunar da shi tare da shi sun ci ba, falyunawilhu luqmatan aw luqmataini, to ya dan bika masa loma ɗaya ko biyu shi ma dan ɗana. To wai menene hikimar faɗin haka? Tunda dai ya tabbata cikin hadisin Bukhari, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce bayi da Allah ya sa ƙarƙashin ku yan uwanku ne a musulunci. Dukkan wanda dan uwansa yake ƙarƙashin sa to ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya ba shi abin sha daga irin abin da yake sha, ya yi masa sutura irin suturar da ya yi, kar ya ɗora masa aiki sai wanda zai iya. In ya ɗora masa aikin da ba zai iya ba to ya taimaka masa. Cewa ya ciyar da shi daga abin da yake ci, ya yi masa tufafi irin wanda yake yi, kar ya ɗora masa aiki sai wanda zai iya. Ƙarƙashin wancan hadisi sai a fahimci kamar lallai duk abin da ka ci wanda yake mai girman daraja a gidanka shine abin da zaka ciyar da yaronka, bawa ko mai maka hidima a cikin gida. To amma wannan hadisin kuma sai ya nuna ɗaya daga cikin ku idan yaronsa ya kawo masa abinci, in dai ba zai zauna tare da shi su ci ba, to ya dan mika masa loma ɗaya ko biyu. Wato kenan sai yake fassara wancan hadisi. A ta kenan in ka bambanta tsakanin tukunyarka a matsayinka na mai gida da tukunyar sauran yaran gida, to wannan naka mai kima din da kake ganin ba za ka iya tarayya da su ku ci ku koshi ku duka ba, to ka dan san musu wani abu, dan ba su alhakin ganin ido. Ina fata fahimta. A dan ba su alhakin ganin ido. An zo an soya maka waɗansu kaji, su kuma can gurin sun tuka tuwon masara miyar kuka, kai kuma nan gurin ga kajinka da kuskus da waye da wane ne da wane ne. To ka ce duka yaran gidanka sai an yi wannan, kila baka da halin da zaka wannan, kuma kana son ka dan tana tun da ka samu wannan, kuma ka gode wa Allah. Tunda manzo Allah ya ce idan Allah ya baiwa bawa ni'ima yana son ya ga alamun ni'ima din a jikin bawa. An gane ku? Ubangiji ta Allah in ya baka ni'ima ko ta dukiya ko ta menene, an so ana a ga alamun haka a cikin miyar gidanka, a cikin suturar jikinka, a cikin menene, ɓangare ne na godiya ga Allah. Wa amma bi ni'mati rabbika fahaddith. To in ka ci zaka yi kila kuma yaran gidan da yawa duk ba za ka iya ba. To shikenan bayan an yi maka tukunyar ka din su ga tasu wanda za su je su ci su koshi, to a takar sai ka dan sassan musu alhakin ganin ido. To shine abin da wannan hadisin ke nufi. Wato kenan wannan hadisin sai ke fassara wancan cewa da wancan hadisin ya ce ku ciyar da su daga abin da kuka ci, ku yi musu tufafi daga abin da kuka yi tufafi. Abin da yake nufi mutlaqal musharaka, Ko yaya su yi tarayya da kai cikin wannan abin, ba wai sai kun yi raba daidai kai da su ba, amma dai su yi tarayya su ma sun samu wannan abin. Ina fatan kun fahimta. Muttafaqun alaihi, Imam al-Bukhari da Muslim suka ruwaito, wal lafz al-Bukhari, lafazin da ke nan yana Sahih Bukhari. Wato kaga a nan gurin an kawo hadisin da yake magana kan bawa wajen reno, don saboda shi ma bawa renansa ake irin yadda ake renon wa yaro, domin shi ma bawa maslubul irada, baya da irada sai abin da ubangidansa ya kallafa masa, shi yasa aka hada shi da babin yara da aure guda. Wa an Ibn Umar an annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam qala: عذبت امرأة في هرة سجنتها حتى ماتت فدخلت النار فيها، لا هي أطعمتها وسقتها إذ هي حبستها، ولا هي تركتها تأكل من خشاش الأرض. متفق عليه. Wannan hadisi an karɓo daga Abdullahi dan Umar, Allah ya kare da gare shi, daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kala ya ce: uzibat imra'atun fi hirra, za a yi wa wata mace azaba a sanadiyar kyanwa. Fi hirra, fi ɗin nan bi ma'ana bi sabbi hirra, fi ce sababiyya, tana matsayin ba a sababiyya. Uzibat fi madi ne, amma yana nufin za a yi mata azaba nan gaba, duk da cewa azabar nan gaba ce, amma sai aka kawo ta cewa kamar an riga an yi domin tabbatuwar faruwar haka din, kamar yadda Allah ya ce ne waja'a rabbuka wal malaku saffan safa, bayan ko nan gaba ne zai zo, ba yanzu ne, ba wai ya riga ya zo ba. Kamar yadda ya ce ata amrullahi fala tastajilu, kamar yadda ya ce iqtarabat as-sa'atu wa inshaqqa al-qamar, iqtaraba lin-nasi hisabuhum wa hum fi ghaflatin muridun, azifat al-azifa. Dulala ka iya cewa dilala, ka iya cewa dalala. To haka wannan khashash musallasul khani, ka iya cewa khashash, ka iya cewa khishash, ka iya cewa khushash. To ga ka'ida ta larabci, idan abu ya kasance yana ɗaukan fataha da kasra da dhamma a lokaci guda, ya halatta kai masa fataha, ya halatta kai masa kasra da dhamma. Wato ka iya yin wancan ko wannan ko wannan, wanne ya kamata ka fara gabatarwa? Fataha. Daga fataha sannan me? Sannan kasra, daga nan gurin sai dhamma, domin fataha ta fi sauƙi. Ita kuma ka'idan harshen larabci na tafiya ne kan abin da ya fi sauƙi. Mai bi masa wajen sauƙi shine kasra, shine sai ka ce khishash. Mai bi masa shine dhamma na ƙarshe, dan ya fi nauyi, li annaha thaqila. Dhamma tana da nauyin fada a baka. Khu, kaga kha ya fi sauƙi, khi na bi masa, amma khu hunaka thiqal. Ina fatan kun fahimta. Ta'kulu min khashashil ardi, bata ƙyale ta je ta ci daga ƙananan al khashash, shine ƙananan halittu kamar kwalika, kamar su kwadi da dukkan dangin abin da kyanwa na iya cin shi a matsayin abinci. Wato abin da wannan ke nunawa, idan ka daure dabba a gidanka to dole ne ka kawo mata abinci, sawa'un wannan dabba tana cikin dabbobin da ake ci kamar rago, a tumaki da awaki da shanu da raƙuma da kaji da zabi, ko kuma ba sa cikin dabbobin da ake ci, ko da kare ka ɗaure a gidanka ka hana shi tafiya wani wuri don yi maka aiki ko yi maka gadi a gida ko gona, to dole ka bashi abinci. In baka bashi abinci ba ka yi haramun. Dan ga wata ta ɗaure kyanwa ta sa bata ba ta abinci ba har ta mutu, aka ci za a shigar da ita wuta a ranar tashin kiyama. To dan Allah, idan ya zanto kyanwa tana da wannan matsayin cikin addini, ina ga wanda ya hallaka bil adama da ransa? Haka in laifin ba ƙarami ba ne ba, laifin ba ƙarami ba ne ba. To wannan shine dai ƙarshen waɗannan hadisai. Abinda muka faɗa zama daidai, Allah shi ba mu lada, wanda muka kuskure kuma Ubangiji ta Allah shi ya yafe mana.
Allah ga fara game da aje marayu haka.
Game da me?
Ya marayu.
Marayu.
Eh, don su ya rasu ya bar su kamar su biyar haka, ‘ya'ya maza guda biyu, ‘yan mata guda uku. A iya ƙarfin ka za ka iya ɗauko ‘ya'ya maza guda biyu. ‘Ya'ya mata kuma kana ganin dole sai dai mata za a In ya zanto ka ɗauko wannan ‘yan mata ka zo kana riƙe da su. Tunda ana maganar duk abin da kake. Wannan mutum ka samu. Idan su kuma kana keɓe masu wani kuɗi na daban wanda suna ɗauka suna sayan wani irin abincin da ba irin wanda kai kake ci ba.
Suna da sha'awar wannan abincin?
Eh, ko da suna da sha'awar irin wannan.
A'a, abinda ake buƙata idan mutum ka ɗauki yaro maraya za ka riƙe shi, Dukkan wani wanda yake ƙarƙashin ka zaka riƙe shi, zaka riƙe ne kan ka'idar bil ma'ruf. Wannan ma'ruf din shine daidai ƙarfin ka, shari'a ba ta kallafa maka wani abin da ya fi ƙarfin ka ba. Yanzu misali wani daidai karfinsa zai iya cin abinci a mataki na shinkafa ko kuskus ko da babu nama, ko kuma in za a yi naman miya din kila yanka ɗaya ɗaya ne kowa za a raba ba shi na shi. Wata rana ka samu wadata sai ka ɗan sayo kaji gidanka dan kai ma ka ɗanɗana irin yadda na faɗa ɗan. To wannan fa ba shine wancan al-ma'ruf din ba da aka ce kowane bawa sai ka ciyar da shi yadda kai za ka, sai da aka ce amma tunda sun gani sai kai me, sai ka samu su, inda magana take kenan. Amma abin da yake shine tsaka tsakiyar ƙarfin ka, to wannan lalle da kai musu shine bil ma'ruf.
Assalamu alaikum warahmatullah. Malam, bayan yaro mahaifiyarsa ta ɗauki renonsa ko kanwata, to akwai yawan shekarun da zai yi da ita ta dawo da shi gun mahaifinsa, ko in ta ɗauka shi kenan ya tafi?
Wato ka'ida shine da wannan malam tankihi din, malam tankihi yana nan yana aiki tun daga lokacin da yake ƙarami har iya girmansa da malam tankihi ita ta fi cancanta, sawa'un uwa ce ko kanwata. Da zaran ta ya aure to shine aka ce a nan cancantar ta ta faɗi, ya iya dawowa wajen uba. Amma idan mijin da ta je wurinsa ya ce ya yadda ta riƙe, ya ba ta izini ta riƙe wannan ɗin da ta ɗauko nata, to har yanzu cancanta tana hannunta sama da kowa, sawa'un uwa ɗin ce ko kanwarta.
Assalamu alaikum. Malam, da
Saboda abin da ya sa shi lokacin da ba ta da miji din, sun rabu da uban, ba ta da miji a wannan lokacin, kusan duk lokacin ta da yaron ne. Lokacin da ta sake yin aure na biyu, sai aikin ta ya zama kashi biyu, ga ɓangaren yaro, ga ɓangaren wa miji. Abubuwan da mijin nan ke buƙata akwai abin da dole ita ce za ta yi, ba wanda zai wakilce ta. Amma abubuwan da za ta yi wa yaro kuma akwai wanda zai iya wakiltar ta, shine uba. To shi yasa sai manzo Allah ce malan tanki a nan gurin, tunda tazahamat al-mas'alatani, wato al-mas'uliyatani, mas'ala guda biyu da suka ci karo da juna, mas'uliyatu zawj wanda shine husnul mu'ashara, da mas'uliyatul walad shine tarbiyya. To a nan gurin sai aka fifita wannan hidima da kula da za ta yi da mijinta sama da abin da za ta yi wa ɗanta, saboda abin da za ta yi wa mijinta ba mai wakiltar ta a wajen sai ita. Amma abin da za ta yi wa yaro ko wani na iya wakiltar ta, musamman tun daga wani mai renon yana nan banda ita, shine uba. Amma idan miji, tun da shine sahibul haqq, miji na biyu din yana da haƙƙi na ta masa wannan hidimar, kuma ya san lalle in ta zo da yaro gidansa wanda ba ɗansa ba, ɗaya, biyu, uku, wata rana dole ta kula da su, sai ya ce ya yarda duk da haka ta zo da su, to har yanzu haƙƙinta na nan ta riƙe ɗanta. Tunda shi yanzu tunda ta zo da yara za ta kula da su, ya san wani lokacin ba zai same ta yadda yake so ba, tana cikin yara, kuma shi ya ba ta wannan izinin, da haka ba zai zo ya korafi daga baya ba. An fahimta ko?
Assalamu alaikum. Abin da aka bayan cewa wajen reno mace ta fi dacewa. To idan mahaifi ya rasu, wane ne ya fi dacewa ya riƙe dukiyar shi yaron? Shin ita mahaifiyar ne ko kuwa dangin iyayen danginsa ne na wurin uba?
Ita ya fi cancanta ta riƙe, ba an ba ta wula da yaron ba gaba ɗaya, da yaron da dukiya wanne ya fi muhimmanci? Ma an yi wannan.
Assalamu alaikum. Malam, yau da yamma a labarun muryar Amurka akwai malamin da aka tambaye shi kan dokar da dan uwa Ahmad Sani Yariman Bakura ya kafa a Zamfara akan cewa duk musulmi in an kira sallah wajibi ne ya rufe shagonsa ya je ga sallah. Sai ya ce wannan bai halatta ba, shi in ji malamin kenan. Wai wannan bai halatta ba, wannan doka ne kawai ƙasar Saudiya. Shi ne muke son malam ya magana kan wannan.
Shi malamin shi ne bai halatta ba. Ni ba san kowaye ba, amma dai wannan wani irin shirme ne ce bai halatta ba. Sallan jami'i fa wajibi ce. Da nassin faɗin Allah ta'ala wa aqimus salata wa atuz zakata warka'u ma'ar raki'in. Lafazin warka'u fi'il al-amr ne. Karkashin wannan Imam al-Qurtubi ya ce malamai suka wajabta sallar jami'i, haka Ibn Kathir cikin tafsirinsa. To yawanci malaman mu sai ga wani lokacin sun fake da malikiya amma ba sa karanta littattafan malikiya. Yanzu wannan kila ya karanta ne a wani sharhi na malikiya ko waɗansu littattafai na malikiya an ce sallar jam'i sunna ce mu'akkada.
To amma ya manta da cewa aljami'u li ahkamul Qur'an na alqadi Abu na abin nan na shi al-Qurtubi ɗin nan dan malikiya ne, kuma gashi ya ce ga malamai sun kafa hujja da wannan kan wajibcin jami'i. Kuma kaddara duk ma malikiya sun ce ba wajibi bace ba, manzon Allah ya tilasta sai a yaya. Shi Yariman Bakura bai ce ma zai yi doka ko ya daki mutum ko ya mene, manzon Allah sai ya saura kirzo ta rana in sa a yi kiran sallah, a zo masallaci, kuma in sa a yi ikama, in ce wani ya yi jam'i din ya zama liman, ni in tafi gidan waɗanda ba sa zuwa jam'i in kona gidan. Manzo Allah ce abin da ya hana in yi haka saboda mata da yara da suke cikin gidajen, dan su jam'i bai wajaba a kansu ba. Amma ba dan mata da yara ba, da wata rana sai na sa wani jam'i ne kuma in bi gidajen duk wanda bai je jam'i ba in kunna gidan wuta. Dan Allah wannan sai mutum ya ce me? To amma akwai mutanen da malaman da yanzu aka ku sani, malaman akwai da malaman da yanzu gwamnatin tarayya take amfani da su da aka yi shari'a. Sun je Kano ba a yi sati biyu ba suka yi taro suka zazzage mu, suka yi mana zagi na ƙarshe, irin zagi da dan kama yake wa mutane a kasuwa. Duka wannan bai fi sati biyu ba. An nan sun sa a rediyo kun jigo. To waɗansu malamai ne da ake amfani da su, ya za ya kare shari'ar musulunci. An ɗauko ɗaya daga Maiduguri, ɗaya daga nan garin Bauchi, ɗaya daga wani wuri, ɗaya daga Kano, akwai kuma wani daga Kaduna. Sun je Kano sun yi wannan rashin mutuncin, kafin nan wurin da sun je sun fito sun yi zage-zage a Sokoto. Da kuma sun zo sun yi wani program a gidan rediyo, duka bai fi sati ba, live suka yi shi na hannu da yawa. Abin da suke so su tabbatar a Najeriya a gidan ash'ariya za a yi, ko za a yi shari'a sai wannan za a yi. In kuma za a yi shari'a dole malikiya kada kara aiki da kowane irin hadisi ko aya sai in abin da ya dace da malikiya. Dan Allah wannan wani irin shirme ne wannan, kaga ba magana sai ta malanta ba. To duk wannan an yi amfani da su ne, yanzu ana amfani da su da wannan damar dan saboda ya za su yi su gadarwa da musulmi rabuwa. Ba a taɓa yin wani abu da ya kusantar da musulmai da juna saboda wannan shari'a. Duk bambancin da ke tsakanin ko izala ko ɗariƙa ko ɗariƙun kansu Tijjaniya da kadiriya, ba wani abu da ya taɓa kusantar da mutane da aka zo kusa da juna sama da mai aiki da shari'a. To shine su makiya shari'a suke ganin cewa in an ci gaba a haka shari'a za ta ci nasara. Amma bari su kirkiro waɗansu mutane da za a ba su kujerun Maka da na umara su fito su yi zage-zage su zage waɗansu malamai, idan an rama shi kenan an rabu. Har Kano aka ɗauke su suka je don saboda sun ga irin nasarorin da ake ci a Kano, su je su yi hayaniya da wannan, har suka yi suka kare mu ce musu komai ba, har suka yi suka kare. To irin su ne za ka sun zo suna sukan wannan. Idan Allah dan gwamna ya ce shikenan da an yi sallar jami'i kowa ya rufe, me abin da ya saba addini? Kuma yanzu irin waɗannan malamai idan ka tambaye su wani waɗansu azzaluman masu mulkin a cikin jihohin su kuma ya hukuncin su, kuma ba za su ce komai a kansu ba. Amma kullum wanda yake ƙoƙarin aikin addini shi suke cin dununsa, suna masa sassafula daga baya. Kullum abin da ake so a gano wani kuskure a ce ai Zamfara ma an yi kaza, ai Zamfara ma an yi kaza. Sun manta da cewa mutumin nan ba masumi ba ne ba. Ina ba da an fahimta. To dan Allah irin waɗannan maganganun idan an ji su a rediyo sai a rinka hasara. Maganar sallan jam'i wajibi ce da nassin hadisin manzon Allah da nassin ayar alqur'ani mai girma. Abdullahi dan Mas'ud baya da lafiya amma ake ɗauko shi, wani ya riƙe kafaɗarsa ta dama, wani ya riƙe kafaɗarsa ta hagu, har sai an je an tsayar da shi a cikin sahu, sannan ya tsaya ya sallan jam'i. Yana cewa law taraktum sunnata nabiyyikum la dalaltum, wallahi in kuka bar sunnar annabin ku za ku halaka. Yace domin sunnar annabi ce, abin da ke nufi da sunna a nan wajibi. Abdullahi dan Mas'ud. Na'am.
Assalamu alaikum. Ke wannan na san a ja hankalin yan uwa ne dangane da wani lokaci wasu abubuwa kan faru a gwamnatin tarayya, ana bukatan wani abu kama misali ce matsala ta poverty alleviation da sauransu. To sai ga yan uwa da suke aiki a wani gurare sun yi shiru ba sanar da yan uwa ba. Lokaci guda kuma wanda suke abokan zaman a wannan ƙasa sanar da yan uwansu, lokaci guda kuma ya zama na an mamaye abubuwa. Saboda haka yake ba da sanarwa kan cewa in zai yiwu lallai akwai koyon sana'a da mutum ya je da passport guda uku wajen NDE, wanda yake da digiri da wanda yake da HND, duk su je insha Allah karim akwai magana da ake kai a yanzu haka.
Allah shi taimaka. Wannan sanarwa ce ke ta'aliki kawai da zan yi a nan gurin shine a sakacinmu yana da yawa, to amma kuma akwai laifin gwamnatocinmu a jiha da karamar hukuma. Yadda ɗabi'ar mu take da jin rediyo, ko da makiyayi da yake kora shanu A daji za ka gan shi da yan rediyo a makale. To duk wani abu mai muhimmanci irin wannan in ya fito, gwamnati ta fito cikin rediyo ta farfaɗa mutane. Dan me amfanin kafar watsa labarai ne a rediyo da talabijin? Dan a wayar da kan jama'a. Sawan gwamnati ce ta karamar hukuma ko ta jiha, abin da ya kamata a yi kenan, a yi ta yi, a yi ta yi wa abin kamfen har mutane su fahimta. Yanzu kwanaki aka zo ana maganar sayar da hannun jari, sayar da hannun jari, sayar da kamfanonin gwamnati da waye. Duk nan mutanen ma ba su san abin da ake ba. 90% na mutanen ma ba su san ma ana wannan ba, kuma ya za a yi aiki in za a yi. To amma a kowace jiha ba akwai ma'aikata ta harkokin kasuwanci da masana'antu ba? Ba haƙƙinta ne irin wannan su rinka tsara wani program a rediyo da talabijin don wayar da kan mutane ba? Ba haƙƙinsu ne ma su rinka tsara seminar suna kira mutane suna wayar musu da kai ba? Amma duk ba za a yi ba. Da haka idan gwamnati ta fahimci jama'ar ta suna da duhun kai da yawa, to ita ce za ta yi musu wannan gata. Don wannan shine gwamnatin ri'aya din aka baka kenan na mutane. Allah ganar da mu.
Assalamu alaikum. Alan, dangane da hadisin da aka karanta, to sai mutum ya ga cewa abin matarsa ko kuma kanwar matarsa ba za ta iya ɗaukar nauyin ɗansa ba, sai ya je ba da wasiya kan cewa in ya rasu ƙaninsa ya ɗauki renon ɗan ‘ya'yansa. Shin wannan wasiya za a iya cika ta?
Ba za a cika ta ba a ganinsa da shi kadai, da haka ba za a aiki da wasiyarsa ba. Muna nan kan hadisin manzon Allah, alqala bi manzilatil ummi. In ba ta da wata cancanta saboda wani abu, to sauran auliya wal umur suna nan, su ne za su zauna su yi maslaha. Sai to ai ba ta cancanta ba saboda tana da mugun hali, saboda tana da kaza, saboda tana da kaza, saboda wannan sai a hana ta, sai a ba wani, kamar yadda muka bayani. Alaikum salam. Wa alaikum salam.
Game da maganar bayanin jami'in da aka yi da falalan da kuma akwai shi ne magana da rabuwan aƙidu da sauran za ka ga wani saboda bambanci aƙida ya ga yana sallah ko a gida kammala yana ga ba mutanen da ya kamata ya sallah. Wani ma za ga gari kamar mutanen gari Juma'a ne akwai mun ba zai je ba saboda yana ganin da shi ba aƙidansa ba ne, in je ba zai ci sallah ba, zai sallah gida. To ina ga nan ma akwai matsala a
Ka'ida wanda ake bi jam'i shine dukkan mutumin da ya tabbata musulmi. Dukkan mutumin da yake musulmi ne kuma ya iya sallah, wajibi ne mutum ya bi shi sallah. Amma in ka ga muka bi mutum sallah ba, to ka cire shi daga musulunci kenan zuwa wajen musulunci. To a nan kuma malamai suke cewa man sabata imanuhu bi yaqin fala yuzalu minhu illa bi yaqin. Dukkan mutumin da imaninsa ya tabbata ta fuskar yaqini, to ta hanyar shakka da suwasi kuma ba za ka kore masa imaninsa ba, domin shakka ba ta korar yaqini. Sai in kana da yaqini tabbas na ya fita daga musulunci. To kuma wannan kai ka san irin hujjar da ka tanada da zaka faɗa Allah cewa na ƙi bin wani sallah dan ya tabbata kafiri, dan yayi wani aikin sabo, aikin sabo ba kafirci ba ne ba. Dan yayi wata bid'a, bid'a ba kafirci ba ne ba. Don kafirci din wato sai in mutum yayi shi ya taqidu annahu kufrun, yana itiqadin abin nan kafirci ne, kuma duk da haka fa'altuhu wa ana akhtaruhu, na zaɓe shi, to wannan ba tawilin da zaka yi masa, ya kafirta. Amma ya iya fahimtar wani abu, yana tsammanin daidai ne ba daidai ba ne, iyakacin iliminsa kenan, iyakacin tarbiyyar da aka bashi a gidansu kenan ko ƙarƙashin malaminsa. Kai da ka fahimci wannan abin kuskure ne, kafirci ne, ba ka da daman da zaka ce wane ya kafirta dan ya kudurce wannan, har sai ka gamsar da shi da dalilai na shari'a cewa abin nan fa da ka kudurce kafirci ne, ga aya ta kaza, ga hadisi, ga kaza, ya yadda ayar haka take nufi, ya yadda hadisin haka yake nufi, amma duk da haka ya ce zan ci gaba da yi tunda a gidanmu ana yi. To kaga wannan ba tawilin da zaka yi masa, ba yadda zaka bi shi sallah. Amma duk mutumin da ya riƙe abin da yana itikadin daidai ne, kai kuma kana ganin kuskure ne, ka kawo masa dalili bai yadda da dalilin naka ba, ka kawo hadisi bai yadda da fassaran ka ba, kai ne kawai bai yadda da kai ba, amma ya yadda Qur'ani gaskiya ne, hadisi gaskiya ne, amma bayanin da kai masa ne kai bai yadda da kai ba. Rashin yadda da kai ba ya sa ka kafirta kai, dan kai ba kai ne addinin ba. Ina ba da fahimta. To wannan shine rikicin da dama daga cikin yan uwa ba su fahimta. Ba a cewa mutum in ya shiga musulunci ya shiga kenan ba abin da zai kafirta. Idan haka ne ina amfanin babin ridda? Da sai a soke duk babin ridda.
Da ke cikin Bukhari ko waɗansu littattafai, tun daga littattafan hadisi zuwa littattafan fiqh. To amma lallai akwai abin da zai iya kai mutum waje, amma abin da ake nufi, shin yayi shi bisa ga ilimi ko bisa ga jahilci? Ɗaya kenan. Da yayi shi bisa ga ilimi, shin ya fahimci daidai cikin ilimin ko ya yi kuskure wajen fahimta? Da yayi ya fahimci daidai wajen kuskure, shin yayi wannan abin yana mai zaɓin sa ko kuma yayi shi bisa ga kuskure su da baka? Ga mutumin da manzo Allah ya ce Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ya ce ya Allah kai ne bawa na, ni ne Ubangijinka. Wannan kalmar zahirin ta imani ce ko kafirci? Amma manzo Allah bai ce ya kafirta ba, sai ce akhfa min shiddatil farah, tsananin farin ciki yasa har yayi kuskuren magana, ba haka yake nufi ba, harshen sai ya riga sa faɗa. Ko mutum ya faɗa a matsayin an tursasa shi, irin yadda aka tsare Ammar bin Yasir har sai da ya faɗi bakar magana ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, irin maganar da yake in zaɓin sa ne ya faɗe ta ya kafirta. Da ya zo faɗa manzo Allah ya ce ko gobe suka dawo maka sake mai ta ba komai. Aka saukar da man kafara billahi min ba'di imanihi illa man ukriha wa qalbuhu mutma'innun bil iman walakin man sharaha bil kufri sadran fa alaihim ghadabun min Allah wa lahum azabun azim. Ga kuma hadisi cikin Bukhari wanda wani mutum ya tashi mutuwa ya ce wa ƴaƴansa, in na mutu ku ɗauki gawata ku ƙone, to kar ku ɗauka ku je ku watsa a cikin teku, domin na yawa Allah laifin da in ya sami iko a kai na zai mun azabar da bai wa wani ba. Wannan abin da yayi imani ne ko kafirci? Kafirci ne. Amma manzo Allah bai kafirta shi ba, saboda ya jahilci me ya kudura ta Ubangiji. Ya yadda Allah shine al-khaliqu, shine ar-raziqu, kuma zai iya kawo mutum ya masa azaba. Amma ganin sa in an sa ka kabari ne kawai zai iya maka azaba, ai ya ilimin sa kenan. A jahilcin sa yana ganin in aka ƙone tokar aka yada a teku ta wasu tofa an bai wa Ubangiji aiki, ba zai iya har hada shi ba. Manzo Allah ce za a tashe shi ranar tashin kiyama, Ubangiji ya tambaye shi me yasa kai wannan, ya ce khashiyatuka ya rabbi, tsoron ka yasa ne haka. Ubangiji ce je kana gafarta maka. Dan Allah idan muka lura da irin waɗannan gasar hadisai cikin Bukhari da ina ne, kaga ba za mu ɗauki ba zo mu kafirta mutum daga adana shayi ba, wanda ya furta kalmar kafirci. Shi yasa malaman usul fiqh suke cewa akwai lazimul mazhab, akwai mazhab, akwai lazimul qawl, akwai qawl. Kuma zance idan kai ko da zancen kafirci na la yalzamu minhu annaka kafir, baya nuna cewa kai kuma ka zama kafiri dan kafiri. Ya iya zuwa ga shi zance kafiri ne, kafirci ne a karan kansa shi zancen kafirta shi, kai kuma baka zama kafiri ba. Saboda me? Imma saboda jahilci, imma saboda me kuskure, imma saboda me wata fahimta ta ba daidai ba, an baka wata aya a gungunce da sauran abubuwa masu yawa. Zahirin abin yana nan sunan shi kafirci, amma akwai bambanci tsakanin wanda ya faɗe shi da kuma shi zancen kansa. Ina fatan kun fahimta. Wannan matsala ce mai tsauri, da haka Ibn Taymiyya yake tattauna da ɗin sayan biɗa, ya ce abin da ko kudurce a zuciyarku, in ni na kudurce na kafirta. Yace domin ni ina da cikakken ilimin cewa abin nan kafirci ne, in na zaɓe shi yanzu na zama kafiri. Yace amma ku ba zan kafirta ku ba, dan har za ko wata yana a idan ku da suna yaye muku ita, sai yana ta jahilci. Yan biɗa yake wannan muƙabala da su kan wannan. Yace inda ne na faɗa na kafirta kaulan wahida. Shi sa matsalar bin sallah wato yana da daga cikin abubuwan da suke da tsauri sosai da sosai. Mutane akwai waɗanda suka yi sakaci da yawa, ko wanda suka zafafa da yawa. Kuma shi al'amari ana so a ɗauke shi tsaka tsakiya. Dukkan mutumin da ya zaɓi kafirci kan ya yadda kafirci ne zai ya zaka saurare shi. Ka bi sallah kai ma ka san wasa kai. Amma dukkan mutumin da yake da shubuha da ya gino akai, kansa bai waye ba game da ita, an yi masa bayani bai gamsu ba dan ya rena wanda ya bayanin, ko dan wata shubuha mai ƙarfi da wani daga gefe guda yake bashi, kai ka ce wani ya ce ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ga Abu Talib zai mutu, can gurin ga su Abu Jahal da Abdullahi ibn Abi Umayya. Manzon Allah ya kalli Abu Talib ya ce da shi, ya ammi qul la ilaha illallah kalimatan ahaddu laka biha inda Allah. Ka faɗi kalmar shahada, kalmar da zan tsaya ma da ita gaban Allah. Sai su Abu Jahl su kalle shi, a targaba an millati Abdul Muttalib, yanzu zaka bar addinin iyaye daga kakanni? Ya yadda fa manzo Allah sunansa al-Amin tun kafin a saukan masa da wahayi, amma ga wata shubuha da ake bashi, iyaye da kakanni, iyaye da kakanni. Ƙarshe me ya ce? Yace shi yana kan addinin Abdul Muttalib, addinin iyaye da kakanni.
To ballantana yanzu za ka yi wa'azi kuma ga wani, kai kana ƙoƙarin gina sunna, wani na ƙoƙarin gina biɗa. Kai kana ƙoƙarin dasa mutane kan Qur'ani da hadisi, wani na ba su labarin mafarki, an yi mafarki da wani an shiga aljanna. To shi yasa mutanen asalan za ga mutane da yawa suna son Allah, suna son manzon Allah, ba da gangan suke yin biɗa ba, ribata su akai. Waɗansu malamai suka gani rawanin sa ya musu tasiri, shekarun malaman ya yi musu tasiri, abin ya musu girma aka ce wani kuskure ki, ga shekaru, ga rawani, ga kandiri ya riƙe a hannu, abin ya ba yanda za a ce wani ƙarya yake. To amma sai an daɗe ana yi za su gane. A yanzu dan Allah, tun daga lokacin da ake da'awar sunna zuwa yau, sunna din ci gaba take ko raguwa take? Ashe ana samun ci gaba. To wanda yake samun ci gaba kuma sai ya rigima. Duk wanda kaga ce a tashi rigima a kasuwa a kona ko ina, yana da kanti a wajen? Wani dan ƙwaya ne, shi yana jin haushi mutane kan tun kan kama, sai ya zo ya sa a yi rigima dan a yi. To haka yanzu duk inda kaga ana neman rigima zaka samu mai biɗa ne, dan ya san kasuwar ta bata ci. Amma mai suna ba ruwan shi da rigima, sai dalili, sai Qur'ani, sai hadisi. Hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Shine maganar. Tun ba a saurari a cewa addinin yara ne, addinin yara ne, an zo ana saurari. Tun ahlu suna ba su da matsayin da za a ji su ko a rediyo ko a talabijin. Kullum idan ka buɗe rediyo daga safe har yamma, daga kaji da la'ilu sai ka ji shiriniya da bidiyoyi, har aka zo ana sauraron ahlu sunna. To wannan ba ci gaba ba ne ba. To me kuma na cewa sai waɗansu su zo sai an yi zafi, sai an kafirta wani, sai an ce wani ya fita daga musulunci? Allah fa ba zai tambaye ka wa mutum nawa ka fitar daga cikin musulunci, zai tambaye ka nawa ka shigo da su. Amma waɗansu yan uwa suna nan wurin aikin su kawai shine duk wanda ya saba wata ka'ida ta sace ayi. Wallahi wani lokacin mas'ala ta fiqh wani zaka saba masa sai ce kawai ka kafirta, ka kafirta. A cikin irin waɗannan ɗalibai waɗansu suka je daura bare daga nan gurin, daura da ake a Maiduguri, suka je daga nan Bauchi suka tafi, har suka gama daura, ni da ni suka nemi alfarma su shiga daura din. Kuma malaman da suka zo suna ke koyarwa malaman Madina ne, har da limamin masallacin Quba, farkon masallacin da Annabi ya sallama kafin ya je masallacin sa. Awwal masjidin usisa ala taqwa min awwal yawmin. To amma tare da haka idan suka ba sa bin musalla har suka dawo, suka ce za a iya koyon ilimi a wurin mu, amma mu kafirai ne ba za a bi musalla ba. Saboda mu kafirai ne ba za a bi musalla ba, amma dai ya halatta in mun yi sallama dan kar mu gane su dan ansa sama sama. Eh, amma dai ba za a bi musalla ba. Da mu daga mu har Larabawan gaba ɗaya. Menene kafircin mu ba ma cikin ƙungiyar su, shine kawai rigimar su. Allah rufa mana asiri. Irin wannan duk wanda yake dan Allah za ga Allah ya fahimtar da shi daga baya. Amma duk wanda yake dan ya more to haka zai mutu akai. Amma duk wanda yake da ikhlasi jahilci ne, wallahi yau da gobe yau da gobe wata rana zai gane. Allah ganar da mu.
Malam, abin nan Beacon Foundation. Ko wayannan kuma certificate wanda an shirya da karantar da mutane.
Eh.
Kuma a kowane kuma course ɗaya ana neman mutum 30 ne.
Karshe ko tambayar ƙarshe ita ce tambayar da kuka yi cewa idan mutum ya tsotsi maman matarsa kuma har ya haɗiye, shin ta zama haramun gare shi? Zance mafi inganci ba ta zama haramun gare shi ba, amma dai mafi kyau kare ya sha. In dai ya riga ya san kan mamanta idan ya tsotsa ruwa zai fito, gare ya ƙyale ta, gare ya ƙyale ta. Wannan shine abin da ya fi dacewa. Amma dukkan malaman mazhaba guda huɗu nan, da Imam Abu Hanifa da Imam Malik ibn Anas da Imam Shafi da Ahmad bin Hanbal, duk sun nuna cewa idan mutum har ya zo yana wasa da matarsa ya tsotsi mamanta kuma har ya sha, kuma takarrara min har haka ma a ce ya maimaitu ba so ɗaya bai ba, duk da haka suka ce tana nan bata zama muharrama ba, dan saboda sun kafa hujja da hadisan da suke cewa innamar rada'a min al-maja'a. Shikenan na biya ku bashin ko?